Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 35. Ai wata magana ya tuna da ya manta ɗazu da ya zo ɗin bai gaya min ita ba. Ran nan muna hira ni da shi, tattaunawa muke yi irin ta fahimtar juna. Ra'ayin shi yake faɗa kan irin tsarin da yake ganin zan gudanar a gidan shi, wanda hakan yake matuƙar taimakawa ma'aurata bayan an yi aure. Kin fa san 'yan uwa ne da ni masu yawa, ina fata za ki yi haƙurin zama da su. Na yi murmushi na ce insha Allahu. Can cikin zuciyata kuwa tunani nake yi, ni da nake rayuwa cikin kewar 'yan uwan miji za su ishe ni har in kasa yin haƙuri da su? To kuma ba zan bar ki yin aiki ba, don kar ki ji ina cewa za ki koma makaranta don ki samu takardarki ki yi tunanin ko har da aiki cikin lissafin nawa. Na yi murmushi na ce ni ma ban damu da yin aiki ba, amma cikin zuciyata ina sha'awar yin sana'a. Da sauri ya ce wonderful, tamkar a ce kin shiga zuciyata kin gani. Ai ni mai sha'awar taimakon mace yin sana'a ne. Maryamu, ina son ganin matata ta tsaya da ƙafafuwanta, tana dogaro da kanta, saboda kar ki samu damuwa a kan wannan. Wacce irin sana'a kike son yi? Na ce a'a, ban sani ba tukunna. Ni dai kawai cikin zuciyata ina son yi, amma ban zaɓi wacce zan yi ba. To ai kin gani ma shi kenan, sai in duba in ga abin da zai fi dacewa da ke. Ina ganin ma kawai ɗinki za ki yi domin shi ya fi ba ni sha'awa ko kuwa? Na ce mishi to. Tun ranar da Mubarak ya zo gidanmu ya roƙe ni alfarmar fita hanyar Mansur na ce mishi ba zan iya ba, ya ɗauki mataki. In ya gan ni bai kula ni, ko yana fara'a ya hango ni sai ya yi maza ya tsuke fuska. A zuciyata na ce ni ma gara irin hakan. Abu guda ɗaya dai da na kasa fahimta ko dalilin yin shi shi ne, wunin da Isiyaku yake yi kan dakalin kusa da gidanmu a zaune. Ba na dai ko amsa gaisuwar shi balle wani abu ya haɗa mu, tunda kowa ya san ɗan gidan Mubarak ne. Don haka na ƙara kiyaye mu'amala da shi, don Mansur ya ƙara samun kwanciyar hankali. Ni da Mansur muka zama ba mu da wani fata ko buri sai na jiran dawowar baban shi daga tafiyar da ya yi. Mansur duk kullum yake ce min ai kawai kwana ɗaya zan yi mishi in ya dawo da rana in bar shi ya kwana, ya wayi gari kafin in je mishi da maganar. Sai ga shi baban Mansur ya dawo har ya kwana 7, babu wani motsi ko yunƙuri daga gidan nasu. Shi da kanshi ma sai nake ganin shi tamkar a sanyaye yake. Ban dai ce mishi komai ba tun da dama can ba ni ce mai zumuɗin maganar ba, ni 'yar tayawa ce. Wurin Baba Lantana mai yaɗa maganganu a tsakar gida na samu labarin, wai ashe da baban nashi ya dawo ya kai mishi maganar sai ya ce mishi ba zai sake takowa ya zo wurin babana kan maganar aurena ba. Ya daina zuwa farko ya kuma ishe shi haka. Don haka in har auren yake so da gaske to ga 'yan mata nan bila adadin. Tun daga na dangi har bare ya je ya duba gida na mutunci, ya zaɓi yarinya zai tsaya ya aura mishi ita. Ko da kuwa nawa zai kashe, amma ba ni ba. In ba rashin hankali irin nashi ba ko iyayen Mubarak da suka san da ɗansu na rinƙa lalacewa ai ba su bar shi ya aure ta ba balle shi. Wannan bayanin da na ji a bakin Baba Lantana ba ƙaramin dukan zuciyata ya yi ba, don kuwa na riga na sakankance, na saki jiki zuciyata ta riga ta amince da maganar aurena da Mansur. Sai dai duk da haka ban bari yanayin da na samu kaina a ciki ya bayyana ba, saboda na riga na koyi shanye ɓacin rai, ba komai ya taɓa zuciyarka sai na kusa da kai ya gane ba. Haka nan ɓacin ran da na samu bai sa na ji haushin iyayen Mansur ba, to balle kuma shi Mansur ɗin da na tabbatar shi ma bai ji daɗin hukuncin da aka zartar mishi ba. Sai dai ya yi biyayya kamar yadda kowane ɗa na kirki yake yi wa iyayen shi biyayya kan umarni ko hani da suka yi mishi. Bai dai ce min komai ba, ni ma kuma ban ce mishi na ji ba. Sai dai kuma biri ya yi kama da mutum. Gaba ɗaya ya canza, fara'ar shi, kuzarin shi duk sun sauya. Maimakon zuwa kullum ya koma yin fashi, in yau ya zo gobe ba zai zo ba, wata rana ya yi kwanaki. Na yi kamar in ya zo in rinƙa ƙin fita sai kuma na ga to a kan me. Ran nan dai ya gaji shi da kanshi ya zaunar da ni ya yi min bayanin komai. Haƙuri mai yawa ya bani ya kuma roƙe ni kan kar gaya min gaskiyar da ya yi wa kowa ƙarshen mutuncin da ke tsakanina. Na ce mishi a'a, ko kaɗan ba za a yi haka ba, sai dai ma a ƙara. Ni ma na yi mishi godiya kan alherin shi a gare ni. Ko ban tsaya yin bayani na yi ɓacin rai ko ban yi ba an san na yi, saboda na riga na so aure na kuma so Mansur, don haka faɗa ma ɓatawa ne kawai. Tun da Mubarak ya taso ya zo gidanmu ya roƙe ni in fita hanyar Mansur na ce mishi ba zan iya ba, na tura al'amurana sun sauya a tsakanina da shi, amma ban ƙara sanin irin tsananta da lamarin ya yi ba, sai a ranar da na yi shiri da niyyar zuwa gidan Yakumbo Halima, saboda daɗewar da na yi ban je ba, har na samu labarin ƙorafinta wajen Yaya Dija. 'Yar madaidaiciyar kwalliya na yi a dalilin tsala kwalliyar ta daina burge ni.
Ta daina sanya ni nishaɗin da ta saba sanya ni a baya. Sai dai kuma bai hana kwalliyar tawa zamowa mai ban sha'awa ba. Ina tafiya cikin natsuwa ba tare da na damu da kallo ko sanin su wa nake wucewa bisa hanya ba. Har na kai ga shiga lungun da ina fita cikin shi zan ɓullo kan layin da gidan su Yakumbo Halima yake. Kasancewar lungun a matse yake ga shi kuma da yawan kwata, 'yar hanyar da ake bi ɗin ba wata mai faɗi ba ne ya sa ni hanyar waiwayawa in ga wanda ke biye da ni yana taku cikin sauri don in kauce mishi in ba shi hanya ya wuce, in har na ga alamar akwai buƙatar hakan. Abin mamaki Mubarak na gani a gabana. Gabana ya yi mummunar faɗuwa bisa dalili guda biyu. Dalili na farko shi ne faɗuwar gaban da na saba samu a duk lokacin da na gan shi ko na ji muryar shi, wanda kwanakin baya nake murna na rabu da shi, to ya sake dawowa. Dalili na biyu kuma shi ne mummunan kallon da ya tsiri yi min a tsakanin nan, ko yana walwala ya hango ni sai ya yi maza ya ɗaure fuska, wata irin ɗaurewa kuma mai tsanani. Na maida kaina kan hanya da nufin ci gaba da tafiyata, yayin da wani ɓangare na zuciyata yake ba ni shawarar in karta kawai da gudu don in samu in yi nesa da shi, tun daga dukkan alamu zai kamo ni, saboda dogon taku da yake amfani a tafiyar tashi. "Tsaya mana mu yi magana," na yi kamar ban ji abin da ya ce ba, na ci gaba da tafiyata. Sai kawai na ji caraf ya kamo gyalena ya riƙe. "Ina yi miki magana kina ji na kina tafiya." Raina a ɓace saboda fusatar da na yi na riƙe min gyale, na juya da nufin yi mishi tuni kan hana shi min hakan da na taɓa yi, inda hali ma in yi mishi tuni cikin tsiwa don kar gobe ya yi tunanin sakewa. Muna haɗa ido da shi gabana ya sake faɗuwa. Na yi maza na sunkuyar da kaina ƙasa saboda wani irin kallo da yake yi min, wanda ban saba da shi ba. "Kina nufin ko saurare na ba ki da lokacin yi da yake kiran ki kina ji na? So nake in tambaye ki, yaya na ji maganar aurenki da masoyin naki ta yi sanyi, kamar ma babu ita, sakarya kawai sokuwa mara wayo, wacce rashin mafaɗi ya hana ta sanin abin da ya kamace ta. In taso in zo in roƙe ki ki fita hanyar shi ki ce min wai ba za ki iya ba. Ai na yi hakan ne don ina zaton ina da matsayi a wurinki, saboda kin yaudare ni kin yi min abin da na yi zato ni ɗin daban ne wurinki, saboda kin yaudare ni, kin yi min alheri wanda na yi zaton ba ni da abokin gami a wurinki, ashe ba haka ba ne. To amma kuma na gode, shi da aka yi mishi hani a kanki ya hannu." Gabana sai harbawa cikin sauri yake yi, baƙaƙen maganganun shi sun yi tsanani da nauyi cikin zuciyata. Ƙoƙari mai yawa ne kafin na danne hawayen da ke shirin zubowa a idanuwana, na hana su zuba don kar in yi kuka a gaban shi, don haka na juya da nufin ci gaba da tafiya. Sai na ji ya ce, "Ni babu inda za ki sai kin ba ni amsar tambayar da na yi miki." Cikin natsuwa na buɗe baki wanda bai ma san zan ba shi amsa ba, don ya san ban cika yin hakan da shi ba. Na ce mishi, "Ka yi haƙuri, ba yaudara ya sa ni yi maka hakan ba, kuskure ne." Ya yi maza ya gyara tsayuwa tare da ƙara tsare ni da idanuwan shi, cikin sauraron abin da zai ƙara fitowa daga bakin nawa. Ni kuma ban fasa ba, na ci gaba da yi mishi bayani. "Kuskure na yi na yi maka abin da na yi maka, wanda ya sanya ka yin tunanin kana da matsayi na daban a wurina, da har za ka gan ni a masoyina ka roƙi alfarmar in fita hanyar shi. Ko Mansur ya rabu da ni, ba zan zamo wani sabon al'amari a wurina ba, don sunnar magabata ya bi, zan kuma ci gaba da girmama shi tare da soyayyar da muka yi wa juna, saboda mun yi ta mun gama ta ba tare da ta yi min wani sanadi na wulaƙanci ko tozarta ba a wurin jama'a. Na kuma gode maka da ba ka yi amfani da kuskurena da wautata da sakarcina da sokancin da na rayu a ciki a dalilin ba ni da mafaɗi ya sa ni na yi a kanka ba. Da ka yi amfani da damar da waɗancan abubuwan suka sanya ni na baka a kaina, da ka yi dalilin da na ƙara zama shashasha sokuwa sakarya wacce ta aikata kuskure a rayuwarta, kuskure kuma har abada. Don haka duk abin da ya faru tsakanina da kai tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, Ban kai ƙarshen maganar da zan yi ba sai kawai na ji ƙafafuwana sun zurma cikin kwatar da ke bayana. Na yi maza na kalle shi cikin tsananin ɓacin rai, nan take kuma na sake ɗago idanuwan nawa suka haɗu da na Mubarak da ke yi min wani irin kallo. Yanayin da na gani a tare da shi ya tabbatar min da cewar ba ji na yi kama ba shi ne ya hankaɗa ni cikin kwatar da na zurma.
Kar ki sake yin kuskuren kallon idona ki ce za ki yi min rashin kunya irin wanda kika yi min yau ɗin kuwa ba ki ji kashedin da na yi miki ba, to za ki gane ba ki da wayo. Sakarya kawai, sokuwa, shashasha mara wayo, wacce rashin mafaɗi ya hana ta sanin abin da ya dace da ita. Yana gama faɗin hakan ya ja wani mummunan tsaki ya wuce ya yi tafiyar shi, ya bar ni cikin kwatar ko a jikin shi. Da ƙyar na iya zare ƙafafuwana daga cikin kwatar, takalmana kuwa asarar su na yi, don ƙafafuwan nawa kaɗai na iya zarewa. A haka na rinƙa ɗingisawa na doshi gidan Yakumbo Halima. Cikin zuciyata dai, ni kaɗai na san abin da nake ji game da Mubarak. Na tsane shi, na ƙi shi, na rinƙa jin wani irin ciwo a zuciyata game da shi. Babu abin da ke kai kawo a zuciyata in ban da na tunanin yadda zan yi in ɗau fansa a kan shi, a kan irin wulaƙancin da ya yi min. Da dai a ce so shi ne samu to da na tashi daga wannan unguwar na koma wata, don in yi nesa da shi, in daina ganin shi, don ya daina shiga harkokina. A haka na shiga gidan Yakumbo Halima, tana ganina ta kama yin salati. Wane irin rashin dabara ne wannan Mairo? In za ki faɗa kwata sai kuma ki faɗa da ƙafa duka biyu, kamar wata yarinya 'yar ƙarama. Ban iya ce mata komai ba, kuka kawai na kama yi, don daman daurewa kawai na yi na hana kaina soma kukan tun daga waje. Cikin hanzari ta tsame hannunta daga cikin ƙullin ɗanwaken da take jefawa, da sauri ta iso inda nake tsaye ina ta faman kuka. Haba Mairo, haba Maryamu, da so don kin shiga kwata kuma sai ki tsaya yin kuka? Ai tsautsayi ne, shi kuwa kin ji an ce bai wuce ranar shi. Bari in kwara miki ruwa a ƙafar in wanke miki dagwalon sai ki shige banɗaki ki yi wanka ki canza kayan jikinki da wasu. Har na yi wanka na fito na gama abin da zan yi duka na zo wurin Yakumbo Halima. Na zauna ina taya ta jifan ɗan wakenta. Idanuwana ba su daina zubar da hawayen ba. Na kasa gane dalilin baƙaƙen maganganun shi, musamman gorin da ya yi min kan fasa aurena da Mansur, sun yi min ciwo da yawa. Rarrashi, ban baki da wayon da Yakumbo Halima ta yi min ya sa na kwashe bayani duka na yi mata. Dama ashe zancen da nake ji a gari na bar yanzu ba ku rabu da juna ba gaskiya ne? Tsuru na ina kallon Yakumbo. Ashe kuskure na yi da na yi mata wannan bayanin. Ashe dama kaɗan take jira da ni. To kuwa ba zai bar ki ki yi aure ba kin ji na gaya miki. Ke ya hana ki aure ya tsare ki a waje, a cikin gida kuma yana tare da matar shi. Duk tsiyar da yake yi mata wanda ke sanya ta zirga-zirgar yaji, tunda dai yana kusantar ta ya biya buƙatar shi a tare da ita, ai aikin banza ne. Ƙaryar iya shege kuma yake yi, wanda bai son mata ai baya kusantar ta, in dai har da gaske yake yi. Yanzu da ta tafi kwanan nan iyayenta suka aiko a gaya wa Alhaji Muhammadu cewar tana da ciki wata 2. Ya yi musun cikin. Ba cewa suka yi sun janye sakin da ya yi mata ba, suka je suka dawo da ita. Ɗakin shi kuma suna nan tare suna zaman su, ana tarairayarta ana murna za ta haifar musu ɗa ko 'ya. Shi ne ke ba za ki yi zuciya ki kama mutuncin kanki ba, ki fita harkar shi ba, sai ki je kina biye mishi, kuna lalacewa tare. Ta kama kuka irin wanda bai kwatantuwa. Jikina ya kama ɓari, hankalina ya yi mummunan tashi, ganin irin kukan da Yakumbon ke yi. Na rantse aiki Yakumbo kan in faɗi abin da nake nufin gaya mata tuni ta rufe ni da duka.